Da za a baiwa Najeriya ɗaruruwan miliyoyin dalolin da Qatar ta kashe don wasan Kofin Duniya a ƙasarta, ya isa ƙasar Shugaba Buhari da shugaba mai kamawa yin kasafin kuɗin tiriliyan 16-16 na shekaru 10 babu cin bashi. Ya kamata Najeriya ta roƙi Qatar taimakon yayyafin shugabanci na gari. Komi na iya kawo kuɗi idan signal a ƙasa na da ƙarfi, amma da sabis ya ɗauke a ƙwaƙwalen wasu shugabanni, komi fasaha kamar irin na wannan bawan Allahn sai ya zama abin sharewa da tsintsiya, amma ba da APC.
Wannan dai matashi da kuke gani sunan shi Hamza Mustapha, ɗan asalin jihar Kebbi, haifaffen ɗan garin Jega, ya samu nasarar haɗa jirgi mai saukar angulu. Matasan Najeriya kenan, ba a fi ku da baiwa ba da fasaha. Kun dai ga wannan matashi yadda ya ƙoƙari ya haɗa wannan jirgi. Wannan jirgi dai da aka haɗa, kun ga a yayin da ake ta testing ɗin jirgi dai kam ya kai jirgi zuwa Makka free ga mu 'yan jihar Kebbi, tunda abun namu ne. Allah dai ya samu dace amin. Wannan jirgi dai da kuke gani yanzu, a halin yanzu ana nan ana ta testing ɗin shi. Wannan matashi da ya samu nasarar haɗa shi ya share wata 10 yana haɗa wannan jirgi ba tare da taimakon kowa ba. Karan kanshi shi kaɗai yake sayan kayayyakin shi da yake haɗawa. Mun samu zantawa da wannan matashi. A cikin wannan gida aka haɗa wannan jirgi, kuma an fara testing ɗin shi a cikin wannan gida, daga bisani da aka ƙarƙare. Amma muna roƙon gwamnati da ta saka mana hannu da masu hannu da shuni duka. Da haka ku kasance da mu a cikin bidiyo na biyu domin ganin yadda za ta kaya a gurin tashin wannan jirgi.